Sharif, littafi na 67. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sai jinjina kansa yana ƙarawa da faɗin, "Don Allah broda, ka sauya hali." Amma sai ya yi shiru saboda ransa ya mugun ɓaci. In ya ce zai ci gaba da magana, zai iya gaya masa maganganun da za su ɓata mishi rai ne. Sam Sharif bai da kirki wallahi. Wucewa kawai yayi ya bar wurin. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da Sharif ya kasa motsi a wajen kamar an dasa shi, maganganun Hanif sun ƙara mishi kuwa a cikin kunne. A yanda ya bar Maryamu a haka ta ne kanta ta dinga sharɓan kuka gwanin ban tausayi. Ga raɗaɗin marukan da dinga sauke mata, har ma yanzu tana jin ƙaran mari a cikin kunnuwanta. Kuka sosai ta dinga yi, ta ma kasa sararawa kanta saboda tsananin baƙin cikin abun da Sharif ɗin ya yi mata. Lokaci ɗaya ta soma jin tsanarsa na huda mata can cikin zuciya, baƙin ciki da ƙunci suka tokare mata maƙogoro. A haka ta kwana cikin wannan hali, ko motsawa ta kasa yi, illa hawaye da take zubarwa, ko sautin muryanta ma ya daina fita. Ba ƙaramin jikkata ta yi ba saboda wani irin ciwon kai da ya cafke ta. Har aka kirayi sallan asuba a kunninta aka yi, tana kutundune da kanta a saman cinyarta tana curewa wuri ɗaya, ta soma ta ma kasa motsawa. Dalilin da yasa ko da ta miƙe zaune za ta shiga toilet ɗin, jikinta ya yi tsami, wuyanta ya riƙe ƙamƙam, da ƙyar take iya sarrafa kanta, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajur, haka ma fuskarta ta yi suntum. A haka ta lallaɓa ta yi sallah a zaune, sannan ta kwanta a wurin tana mayar da numfarfashi. Sai tsiyayar da hawaye take waɗanda sun kasa tsayawa daga cikin idanuwanta. A duk shuɗewar sakwanni tana jin ƙiyayyar Sharif na ƙara huda mata zuciya. Haƙiƙa ta yi nadamar saninsa. A yanzu dai ba za ta taɓa iya auren mugu azzalumi mara imanin irinsa ba. Wallahi sai dai ta mutu da ta zauna da shi, ko da soyayyarsa za ta kashe ta ne. Bare ma a yanzu jin ƙiyayyarsa take yi har a cikin ranta. A nan ta kwanta ta kasa motsi har garin Allah ya waye, lokaci ya soma ƙurewa amma ta ki ta tashi. Sai da ta kusan ƙarfe 9 ta yi sannan ta miƙe zaune da ƙyar ma, ba ta son momi ta zo ta tarar da ita a haka, shi yasa ta lallaɓa ta shiga toilet ta yi wanka. Ta fito ta zauna a bakin dressing mirror tana kallon fuskarta. Daga ita sai tawul da ta ɗaura daga saman ƙirjinta har zuwa cinyoyinta. Ido ta tsirawa madubin tana jin wasu zafafan hawaye suna ƙoƙarin fitowa saboda ganin yadda fuskanta ta yi mugun kumbura sakamakon marin da ta sha da kuma kwana da ta yi tana kuka ga rashin bacci. Babu shatin yatsu amma duk kumatunta sun bi sun suntuma. Manya-manyan idanuwanta sun yi waje sun kumburo ciki sun yi jazir, alama ta sha kuka sosai. Har saman laɓanta sai da suka tasa. Wani irin kuka ta fashe da shi tana kai hannuwanta ɗaya zuwa saman bakinta. Cikin shishshekan kuka take faɗin, "Allah ya isa, ban yafe ba. Insha Allahu sai ya rama min abun da kai min, ba zan taɓa yafe maka ba." Da ƙyar ta iya tsayar da kukan nata, ta tashi ta je ta sanya riga da wando na Pakistan, sannan ta yafa mayafi a saman kanta ta fito falo. Babu kowa sai momi, wacce ita ma tana shirin kiran Maryamun ne ma ta ji ta tayi shiru, amma ganinta a wannan yanayin, fuska a kumbure, hankalinta a tashi, take dubanta da tambayar ta me ya same ta. Da ƙyar Maryamun ta mayar da ƙwallon da ke shirin zubo mata, ta ce, "Momi, babu komai." "Ya zaki ki ce min babu komai bayan jibi dan Allah yadda kika fito fuska a kumbure, alama kin sha kuka? Sanar min me ke damun ki." "Momi, ciwon kai ne jiya ya dame ni, shine na kasa barci." "Subhanallah, amma ai ya kamata ki zo ki tashe ni in baki magani, Maryam. Ba wai ki zauna kina kuka ki bar ciwo a jikinki ba. Ko da asuba maimakon ma ki taso ki zo ma in baki magani. Kar ki ƙara irin haka, kin ji ko? Bari in kawo miki magani. Ki je ki zauna ki karya, ina zuwa." Ta yi magana tana tashi ta nufi upstairs da sauri domin dai ta ɗauko mata magani. Yayin da Maryamu kuma ta ƙarisa wurin dining ɗin ta zauna, sai da ta yi shiru na tsawon lokaci before ma ta soma haɗa tea a hankali cikin sanyin jiki da rashin karsashi. Har ta gama before momi ma ta kawo mata magani. Haka ne yasa ta afa a baki ta sha da tea ɗin. Momi kuma ta ƙarisa zuba mata Irish da ƙwai a plate, ta ɗaura mata bread a sama before ma ta tura mata gabanta, tana ce mata ta yi maza maza ta ci. Falo ta koma ta zauna tana duba wayanta tana son ta yi kira. A time ɗin Sharif shi ma ya fito, domin shi kansa bai samu ya isasshiyar bacci ba sakamakon abun da Hanif ɗin ya faɗa masa a jiya. Sosai maganar ta tsaya mishi a rai cike da tsananin mamakin wai Maryamu ne ta bashi ƙodanta. Tsananin takaici da dana sanin abun da ya mata ne ya kasa runtsawa, sai gab da asuba bacci ɓarawo ya kwashe shi. Har garin Allah bai tashi ba. Har garin Allah ya waye bai tashi ba. Yayin da Hanif ya yi shiru.
Ya tashi ya gama shirinsa zuwa aiki zai yi, sai tsallake shi ya wuce ba tare da ya tashe shi ba, ya wuce wurin aikin shi kawai shi kaɗai. Sai yanzu Sharif ɗin ya farka ya gama ya makara sosai ba kaɗan ba. Wanka ya yi, ya ɗauro alwala, bayan ya idar da wanka ya yi sallah ya shirya, sannan ya fito riƙe da jakarsa. Tun dosowansa falo ya hangi Maryamu zaune a saman dining, kanta a ƙasa, tana kallon cikin kwaf ɗin da ke gabanta, ta kasa shanyewa saboda halin da take cikin rashin daɗin jiki da kuma ƙuncin zuciya. A hankali ya taka iso cikin falo yana ma Momi barka da safiya. Ta dube shi ta ce, "Sai yanzu? Ai na yi tunanin ma ba za ka je aiki ba ne, gashi ma har ƙarfe 9:30 ta gota. Hanif ya daɗe da tafiya." Shiru yayi bai ce mata komai ba. Ita ma sai ta mayar da hankalinta akan wayanta tana cewa, "Ka je ka karya kawai." Juyawa yayi bai ce uffan bai nufi wurin dining din har ya ƙarisa idanuwansa akan Maryamu da ta ƙi ɗagowa kanta a ƙasa baya ganin fuskarta. Tsayawa yayi a wurin ya zuba mata idanuwa yana jin zuciyarsa babu daɗi, musamman lokacin da ta ɗago kanta tana shirin miƙewa ta bar wurin. Hakan ne yasa ya ga fuskarta wacce take a kumbure babu burbushin fara'a. Tana barin wurin sai ya lumshe idanuwansa a karon farko a rayuwarsa. A karon farko ya ji tausayinta da kuma tsananin nadamar abun da ya shiga tsakaninsu a daren jiya, abun da ya aikata mata na cin zali. Idan har za ta iya sadaukar da lafiyarta domin ceton nashi, me yasa zai ci gaba da tsanarta? Shin me ta yi masa? Me yasa ya kasa fahimtar zuciyarta? Wace irin soyayya take mishi har ma da za ta iya ba da ƙodanta gare shi duk da ƙiyayyar da yake mata? Ya shiga ruɗani da rikicewar zuciya a wannan abun. Zama ya yi sai dai ya kasa cin komai a wurin, yana jiyo maganganun Momi da take yi wa Maryam ɗin. Tana tambayar ta jikin nata. A cewar ta in har ma bata ji sauƙi ba za ta saka Sharif ɗin ya kai ta asibiti yanzu a duba lafiyarta. Amma sai Maryam ta ce a'a, da sauƙi jikinta. Maganin ya mata aiki, ta soma jin sauƙi tun daga lokacin da ta sha magani. Ya kasa cin komai, haka ya tashi jiki a sanye ya nufi wurin yana cewa, "Momi, zan wuce." "Okay, to Allah ya tsare ya ba da sa'a kaji." "Amin Momi, na gode." Yayi maganar idanuwansa akan Maryamu da har yanzu ta kasa ɗago kai ballantana ta kalle shi. Har ya bar wurin bai samu sun haɗa idanuwa ba. Yana fita sai Maryamu ta kalli Momi ta ce mata tana son komawa Abuja a yau, ta gaji da zaman nan. Da mamaki Momi ta kalle ta tace, "Kamar ya kin gaji da zaman nan, Maryam? Ko wani abun ne aka yi miki ba za ki zauna ki ƙarasa hutunki ba?" "A'a Momi, ni dai kawai dai a mayar da ni can. Ko kuma in koma Zaria in ƙarasa hutuna, bana son zaman nan." Shiru Momi ce tana dubanta domin tabbas ta fahimci akwai tsantsan damuwa a tare da ita. A yanda take magana dole akwai abun da ranta yake ji. Dalilin da yasa kenan tace, "Ko dai kan Sharif ya miki wani abun ne kike son ki tayar da hankalinki, Maryam?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a, a'a Momi, bai min komai ba." Sai ta yi shiru ta kasa ci gaba kuma da maganar. Ita ma kuma Momi sai ta yi shiru tana kallon ta. Hakan ne yasa Maryamu ta dukar da kanta saboda ganin yadda ta kura mata idanuwa tana kallon ta da alama fa bata yadda da abin da ta ce ba. "Shikenan, bari zan sanar da daɗin ku, in ya amince sai direba ya kai ki ko da zuwa anjima ne. Bari Sadiq ya shigo gidan shi ma ya je wurin abokansa, sai ku je ku sake wasu siyayyan ko ki musu tsaraba." Jin haka har zuciyar Maryamu ta yi dama-dama, ta soma jin sanyi a ranta, domin a yanzu ba ta buƙatar ci gaba da zamanta a wannan gida, ko da wasa ba ta son ta sake tozali da fuskar Sharif kuma a wannan lokaci. Farin cikin ta kawai ta samu ta bar wannan gida ba tare da sun sake haɗuwa ba, domin a yadda take jin komai zai iya faruwa da ita, ranta ƙuntace ta bar wurin kawai ta bar wurin. Ai kuwa zuwa ƙarfe 1 Maryamu ta haɗa kan kayanta kaf, tun da Dadi ya amince saboda yadda suka ga ta matsa tana son tafiya, shi ma tun da ya tambaye ta ta nuna tana son tafiya ne kawai, hakan ne yasa ya yadda suka fita da Sadiq suka sake yin sayayya sannan suka dawo gida. Bayan ta gama da kayanta ta yi sallan azahar sannan suka durƙufa hanya da direba sai garin Abuja. Ko da su Hanif suka dawo sai dai suka ji labarin tafiyar ta a bakin Momi cewar Maryam fa ta koma Abuja. Maryamu ta tafi da kwana 4, shi ma Sadiq ɗin ya wuce England tare da Hanif suka tafi. Da yake shi zai je yi masa wasu abubuwa na harkan karatu, bai dawo ba sai da ya tabbatar da ya kammala masa komai before ya dawo. A lokacin Dadi yake sanar masa ya gama binciken neman aurensa, a koyaushe za a iya turawa, don haka ma yanzu babu wata matsala, sun gama yarje mishi ya aure ta kawai. Sosai Hanif ya yi farin ciki matuƙa da jin labarin cewar an amince zai auri sahibarsa, domin har ga Allah bai da burin da ya wuce yanzu ya samu Amra a cikin gidansa. Soyayyar da yake mata ba na wasa ba ne, bare yanda ma ya haɗe da tausayi, yana tausaya mata ko dan ma rashin maganan nan nata. Don haka a yanzu ya saka a ransa da zaran sun yi aure zai nema mata magani insha Allah, ko Allah zai sa a dace. Duk da bai taɓa maganar da ita ba ballantana ya tuntuɓe ta ko an taɓa nema mata magani ne a baya, ya bar dai maganan zuwa bayan bikinsu, in komai ya kammala sai ya ji menene ke damuwa wanda ma aka gagara magance shi.
Amma sai dai kuma matsalar da suka so mu fuskanta a yanzu, iyayen Amra 'yan uwan mahaifinta sun ƙi amincewa da aure, musamman da Baba Jafaru ya gane Hanif ne zai aure ta. Sam ya ƙi amincewa tunda shine babba a cikin su, shine mabi da mahaifinsu Amra, kuma a yanzu tunda ya yanke hukunci ba za a bada aure ba, sai sauran 'yan uwan suka goya mishi baya. Yayi ruwa yayi tsaki ya ce in har ba Jabir zai aura ba, wallahi ba za su taɓa ba da aurenta ba. Abun fa har ya zama fitina, don har maganar ta kai ga mai anguwan garin su, tunda daɗi ya dage ba za a tausaya wa yarinyar haƙƙinta ba. Tunda daɗi ya dage ba za a tauye ma yarinyar haƙƙinta ba. Tunda dai ya gane halayyan Baba Jafaru, shi ya sa ma ya dage sai ya amsar musu ƴancin su, musamman da ya zauna da Amra da Mama ya ji ta bakin su suma, kuma ya yi musu alƙawarin insha Allahu zai tsaya musu, ba zai taɓa bari a cuce su ba. Dalilin da yasa ya kai ƙaransa kenan har hukuma ma suka sake shiga maganar, sanadiyan da mai anguwan garin ya ce shi zai zame mata waliyi in an zo aure, kuma da sa hannunsa a tsayar da baikonsu. Haka kuwa aka saka ranar aure nan da watanni 7 masu zuwa, wanda ya yi daidai da kammala karatun Hasina. Za a yi bikin tarewansu a tare. Duk yadda su Baba Jafaru suka so su tayar da ɓalli, suna so su fa dole dole akan ba za a yi auren Amra ba. Kuma su ne dolen Amra. Amma abun ya faskara tunda dai an shigo da hukuma ciki, amma sun yi rantsuwa in har za su yi musu aure to wallahi ba da yawunsu ba wannan aure, su je su yi duk abun da suke so su yi, su sun cire hannu a kansu. Dadi kuma ya ce ya ɗauki maraicinsu zai zame musu uba daga nan har Allah ya ɗauki ransa. Insha Allah ba za su taɓa maraici ba, duk abin da suke so shi zai yi musu. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, domin dai har gida mama ta zo ta yi musu godiya har da momi tare da su Amra ta zo suka zauna suka nuna musu farin cikin su. Ita kanta momi ta yaba da tarbiyyar yara, ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ga yarinyar da Hanif ɗin zai aura, kuma ta yaba da kyawunta. Babu wani abun kushewa a tare da ita in ba an faɗa maka tana da lalura na magana ba. Da a lokacin ji take yi tamkar su bar ta ma a hannunta ta zauna tunda dai ta shiga ranta, amma dai haka ta bar abun a ranta tana yi musu 19 na arziki. Yayin da Hanif ya mayar da su gida duka, ba abun da su mama za su yi wa ahalin Hanif da shi kan Hanif ɗin domin dai nuna musu godiyarsu, domin ba sa da abun da za su saka musu. Hakika sun taimaka musu a lokacin da suke neman taimako. Allah maji roƙon bawansa ne, tunda har ya amsa roƙonsu ya tura musu bayan Allah nan suka shigo rayuwarsu. Addu'ar mama a kullum Amra ta samu inda za su huta da kuma wanda zai tallafi rayuwarta ya riƙe maraicinta da laluranta. Sai gashi Allah ya amshi roƙonsu. Hakika suna farin ciki a wannan lokaci tunda dai ba su rasa komai ba albarkacin waɗannan bayin Allah da suka shigo cikin rayuwarsu. Ba sa da bakin yi musu godiya, sun wadatar da su. To tun daga nan haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yayin da a gefe ɗaya Hanif da Amra soyayyar su sai abin da ya ci gaba. Suna ƙaunar junansu sosai, a kullum burinsu su faranta wa junansu rai. Duk abin da ya sa Amra za ta nema a wannan duniya yana iya ƙoƙarinsa na ganin ya yi mata shi ko ma menene, ko da ma bata ce ba, in har ma ya ga abin da zai dace da ita yana siya ya mallaka mata. Kuɗin da yake kashewa akan Amra ba ƙaramin girgiza su yake yi ba. Ita kanta Amra tana gaya masa ya daina mata irin waɗannan ɗawainiya, ya bari idan ya aure ta ko ma menene sai ya yi, tunda dai ya zame masa, ta zame nashi. Amma abun ya yi yawa yanzu, but baya sauraron ta, bai fasa alheri da yake musu ba, domin yana ji ko nawa ne zai iya kashewa a kanta. Ita kaɗai ce macen da yake jin ta ta shiga ransa fiye da 'yan matan da ya yi a baya. Yana matuƙar tausaya mata, yana tsananin ƙaunarta sosai. A kullum nuna mata yake domin ba kaɗan ba Hanif ɗin ya iya soyayya, yana faranta mata matuƙa, har tana jin cewa babu wata mace da tafi ta sa'ar miji. A yanzu tana jin cewa ita ce 'yar baiwa fiye da kowane mutum a duniya. Haƙiƙa Allah ya ɗaukaka ta, babu abin da za ta saka mishi da shi sai biyayya gare sa da kuma nuna godiyarta a kullum cikin ranta ba ta gushewa da furta alhamdulillah sau babu adadi. Allah shi ne gatanta, kuma gashi ya bata miji da tana jin ba za ta taɓa samun wani bayan shi ba. Ya ɗauki ɗawainiyanta kuma ya ɗauki na ‘'yan uwanta, da mai za ta saka mishi? Ba ta da sauran baƙin ciki a yanzu, shi yasa take mugun son shi. Tana mishi soyayyar da bata taɓa tunanin za ta yi wa wani ɗan adam ba. Haƙiƙa dukkaninsu suna cikin farin ciki, duk makusantansu sun san da haka. Musamman ma Hanif yanzu shi ya zame hannuwansa ɗaya, ya zame hannun shi gaba ɗaya akan Sharif.
Baya kula shi, ballantana ya damu da sha'aninsa, tunda duk wani shawara da zai bashi ya riga da ya bashi, but ya ƙi yayi aiki da shi. Sai dai kan ya zura wa sarautar Allah ido, ya ƙyale sai duk abin da zai yi. Shi dai kan a yanzu yana farin ciki kuma baya son abin da zai daƙile mishi wannan farin cikin nashi. Dama ai haka soyayya take, wasu ta sanya su a cikin farin ciki da nishaɗi, wasu kuma kamar babu wanda ma ya fi su dacewa da abokan rayuwa na gari, wasu kuma akasin haka ne, yayin da Allah zai jarabce su ta fannoni kala-kala. Yanzu dai Sharif yana cikin wannan jarabawar da bai san ma ranar fitansa ba, domin a yanzu bai da wani sauran sukuni, kawai rayuwa yake yi amma babu farin ciki bare nishaɗi a zuciya. Sai dai kan yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ɓoye halin da yake ciki na ƙunci. A can kuwa fannin Maryamu, tabbas ta share babin Sharif na har abada a cikin rayuwarta. A da tana jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba, amma a yanzu komai ya sauya, kamar yadda ya nuna mata ɗabi'unsa, ya musguna mata, bai tausaya mata ba. Tabbas ta yi imanin ba za ta taɓa farin ciki da samunsa ba. A yanzu babu wani burbushin soyayyarsa, sai ma zallan ƙiyayyarsa da take jin a koyaushe yana mamaye mata ilahirin zuciya. Tsab ta kulle shafinsa, karatu kawai ta saka a gaba, shine burinta a koyaushe. Suna cikin tsaka da karatun ne ma aka aiko Bintu ta haihu ɗa namiji. Sai dai kan babu damar da Maryamu za ta je, duk da ta ci burin zuwa duk sanda ma ta haihu, amma kuma saboda karatunta ba zai yiwu ta tafi ta bari ba. A lokacin suna tsaka da karatunsu ne, babu jimawa suka zana jarabawa suka samu hutu a time ɗin. Sai dai kan bata samu damar zuwa ba har suka gama hutun suka sake komawa makaranta suka ɗauki karatunsu, wanda daga wannan hutun ne kuma sun gama SS2, in sun dawo za su shiga ajin ƙarshe. Abu kamar wasa, dama komai lokaci ne, duk abin da ake nema wata rana insha Allahu za a ci nasara a kansa. Gashi yau da gobe ita ma Hasina har ta kammala karatunta ta dawo gida, sai dai fa a inda gizon ke saka kuma rigimar take, yadda ta dage ta ma mahaifinta za ta koma can ta ɗaura karatunta na masters, don ba za ta iya zama a nan ba. Can take son zuwa ta ci gaba da karatunta gabaki ɗaya. Kuma a wannan lokacin take buƙatar komawa, ko ta yi musu ƙarya tana business a can ba ƙaramin kuɗi take samu ba. Su kansu sun san Hasina ta sauya sosai, musamman yadda take jiƙa su da kuɗi, ta yi ta tura musu kuɗaɗe, shi yasa suka amince suke cewa sana'a take yi kamar yadda ma ta ɗaura su akai. Sun hau sun zauna sun amince da cewar sana'a take samun waɗannan maƙudan kuɗaɗe, wanda a da su suke sponsor ɗinta, amma yanzu gaba da sponsor ma tana yi musu. Sai dai kan umman su ne ta ƙi amincewa da komawar ta ƙasan abroad ta ci gaba da karatu, tunda dai dama da auren Sharif a kanta, gwara kawai ta tare, hakan zai fi. In ya so ta karatunta a nan, daga nan har ta ga ƙarshen biro, wannan ba damuwarsu ba ne in har tana gidan mijinta, domin ba su da burin da yanzu ya kasance su ganta a gidan mijinta. Amma fa sam Hasina ta nuna ba ta so, ita can take son tafiya ko dan ma business ɗin da take yi a yanzu, kuma actually saboda Nana za ta koma can da zama, a nufinta za ta je ta ci gaba da karatu. Dama ko da yaddan iyayenta ko babu yaddan su ba za ta taɓa yin nisa da Nana ba. A yanzu baɗalar da suke yi abun ya yi tsamari, babu yanda za a yi su yi nisa da juna har wani lokaci ba tare da suna tare da junansu ba, domin ba ƙaramin cin uwar sabada suke yi ba. Already rayuwar can ya ruɗe ta, dan ji take yi ba za ta iya zaman Najeriya ba, yanzu ta girmi zama a Najeriya. Duk wani wayo dole ma ta yi wa iyayenta ta tafi. Sharif kuwa ba a maganarsa don ba ta da matsala da shi, ko ya yadda shi ko bai yadda ba za ta yi tafiyar ta ne, amma bai isa ya ja da zancenta ba, tunda ta san ma ba zai ma taɓa daina son ta ba, ta riga da ta sihirce shi, ta riga da ta shanye zuciyarsa. To, abbanta ma fa ya goya mata baya, tunda shi bai damu ba in har ma za ta je karatu ne, dama tun farko ita ta matsa aka yi aure. To yanzu shi da kansa ya yarje mata ta tafi, idan ta gama sai a yi bikin su auren, a yi bikin auren nasu. Da kansa ya kira abokin Daddy Dr. Umar da kuma babban yayan su Momi, wanda su suka zo suka nema wa Sharif ɗin aurenta. Don haka masu ya samu ya faɗa musu halin da ake ciki yanzu. A cewarsa idan ta je ta yi masa tsin ta dawo sai ta tare. In zai iya jira to ya jira. Domin shi a wurinsa bai da burin da ya wuce ya so abin da ‘yarsa take so. Baya da wani abun da ya wuce ya so abun da ‘yarsa take so, shine kawai. A lokacin da suka je wa Daddy da maganar, yayi shiru ya kasa ce musu komai, amma abun ya ɗaure masa kai kuma ya sha mamaki matuƙa. Shi yasa da kansa ya samu Sharif ya sanar mishi yadda aka yi, tunda Hasina bata faɗa masa komai ba har ma ta koma can Australia ɗin, shi bai ma san halin da ake ciki ba. Hankalin Sharif ba ƙaramin tashi yayi ba fa, ya ma kasa ma ƙwaƙƙwaran motsi bare ya san ma me zai iya yi a lokacin, zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa don zafi da tukuki da take mishi. Ga zufa na keto mishi, jikinsa sai rawa yake, ransa yayi matuƙar ɓacin. Wai mai Hasina take nufi da shi ne? Wai me take so a gare shi wanda ma bai da ma Bai da mata ko kuma wanda bai mata ba ko kuma ba zai mata ba har ma ta sauya mishi haka. Menene ma take so da shi ne wanda bai mata ba ko bai mata ba ne ko bai da mata ne? Ni na rasa ma me zan faɗa. Har ta sauya mishi haka. Ta yaya ma zai iya jurewa kuma ya sake jiranta har ta gama wasu shekaru before ma ta tare a gidan shi? So take yi kan ya mutu ne? Shi yayi aure kuma ba zai more abun auren shi ba? Haka ake yi ne? Wace irin rayuwa ce zai yi wai fi sabilillahi take so ta yi da shi ne? Dadi ya ce mishi tun farko abin da muke nuna maka kenan, amma ka kasa ganewa kai mai kunnen ƙashi. Ni a gani na har da ma rashin yi mana biyayya shi yasa komai naka ya tabarbare haka. Ita wacce ta kake so gashi ba ta kai take yi ba. Hankalinta yana can wani wurin. To ni ba zan zura maka idanuwa kai abin da kake so ba, ko ka nemo wata matar a ɗaura auren tare da na ɗan uwanka, ko kuma ka amshi zaɓin mu. Shawara ya rage naka, ka je kai tunani, amma ba yanda za a yi mu mu zuba maka idanuwa ka ci gaba da zama babu aure. Alhalin kullum cikin ciwo kake, daga ƙarshe in ka kamu da wani mummunar ciwo dole mu za mu zo mu yi jinyar ka. Sharif, a yanzu umarni nake baka, wallahi idan har baka yi ɗaya daga cikin abubuwan da na ce maka ba ko, ranka in yayi dubu zai mummunar ɓaci. Zan nuna maka wane ne ni a wannan lokaci. Kallo na kawai kake yi baka san ni ba ko, tunda baka san abun da ya kamata ma da kai ba ko. Ita kuma yarinyar tunda dai ba za ta zauna da kai ba, ka sake ta, don ba ban ga amfanin ci gaba da zama da aurenta ba. Ka tashi dan Allah ka bace min a nan, banza shashasha mara tunani. Ya daka masa tsawa ransa a mugun ɓace, wanda tunda muke ni da ku ba ku san kun taba ganin wannan daɗi ya yi irin wannan faɗan ba. To yau daɗi yana yin faɗa, kuma kusa cewa idan wanda baya faɗa abu ya ɓaci to komai zai iya faruwa. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafin Sharif dai ba fa komai aka yi daga cikin labarin Sharif ba, yanzu muka fara a dambarwan ko.